أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يظهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم، إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم، وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا، وإن الله لعفو غفور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا فهم النبيين والمرسلين وهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ومن لا يترك غافلا إلا ولاه ولا مدبرا إلا أهله ولا دقيقة من الدقائق إلا كتبها وترزقنا بها كل ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو فتح به علينا كل ما جئنا وأردنا وترزقنا بها حكمة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يقوله حفظ ما في السماوات وما في الأرض. حفيظ بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المعدل والذات بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 3 a cikin ainihin suratul Mujadala, sura ta 58 daga cikin surorin Alƙur'ani mai girma, inda Allah ka nuna bayanin wato haƙiƙanin jihadi da kuma ainihin nuna haramcinsa ga ijma'i, sannan kuma da bayanin cewa duk wanda ya halarta shi, to lalle ya kafirta, tunda nasa Alƙur'ani ya kita ga cewa haramun na. Shi da Allah ka ce mura ya bayanin cewa alladhina yuzahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatuhum in ummahatuhum illa allati waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min al-qawli wa zura. Allah ya ce alladhina yuzahiruna, wa'annan daga jihadi, azru yatazaharuna daga jihadi, wani wata ta aka shigar da tayi fi ɗaya a cikin ɗaya samu wa fi jazai lahu a cikin ainihin zuwa a cikin zuwa a cikin zani wanda jazai a cikin zani wa fi kira a cikin wani kira to bi alifin yuzahiruna kenan, yuza bi alifin bainal zani, tsakanin ainihin wato tsakanin zani wal ha'i da ha'i, wato an kafi mata amma kuma wato kafifiya. Wa fi ukura, a cikin wata kuma kira'a wato aka karanta ta kai qatiluna, wato yuzahiruna kai qatiluna. Wato Uwayensu ba su zama ba illan lahi sai waɗannan bi hamzatin da hamza illan lahi wa ya'i illan lahi wa ila ya'i ko ba tare da yaƙi ba. Wato sai waɗannan da suka haife su, su ne uwayensu. Waɗannan hakika su bin zahari, wato da ziharin da suke yi, wato la yaquluna bin zahari, kuma su ziharin da suke yi, la yaquluna, hakika suna wani munkarar min al-qawli, abin ki daga zance, wa zura kuma wato nazur ba na kiran ƙarya, kalma na kiran ƙarya. Wa inna la haqiqa Allah la huwa, wato mai yayewa ne, gafuru mai gafara na lil muzahiri, wato ga ainihin wato ga wannan da ya jihadi bil kafara, amma da kafara Allah yana da yayi mai, amma da yayi kafara, in yayi kafara Allah ya yi mai kuma matan nan.
والذين يظهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا، ذلكم توعظون به، والله بما تعملون خبير.
Allah madaukakin sarki ya ce walladina yuqatiluna min nisa'ihim, waɗannan da ka zihari da matansu, suma yahuduna, sannan kuma su komo lima ƙalu ga abin suka ce wai wannan wato ba komi na ba, su ce ba matsayin saki ne ba, ko su dawo wato su saba ma ainihin wannan magana ta cewa daga wannan lokacin za a rabu da su, su ce su koma saduwa da su. To shi na lima ƙalu ai fihi a cikinsa bi an yi khalifu wa saba ma ainihin zancen nasu bi imsakin mazahiri, wato da riƙewar mazahiri mai wato jihadin nan da matan nan, wato ga matan nan bayan ya jihadin ta sake riƙe ta zai ce ai ba komai na ba. Allazi abin nan da yake huwa khilaful maqsudi, wato suna da sabanin abin da aka yi, wato khilaful maqsudin zahiri, yana da sabanin ainihin abin nuni da shi ainihin zahiri nan shi ne mai wasu marati, wato kawai kama ta mace bin taharimi, wato da haramci. Ma'ana abin da hakikalin zihari shi ne wato mutum shi kamanta wato abin da a halal da abin da daban abin da a haram. Hakikalin zihari haka ya bayyana. Abin da ya ce wata an da zalimi a shi a farkon abin da ya bayyana, wannan shi ne hakikalin zihari. Don haka duk wanda ya ce mata ne an ci alayya ka zali ummi, ke gare ni kamar ban uwa ɗanki, to daga wannan magana da ya yi mata ne ta haramta gare shi sai ya yi kafara, sai in ya yi kafara. In ba haka kuma ta haramta gare shi. Wanda shi aka ce ma zihari ne da malamai, sai dai Imamu Maliki ya zo da kiyasi, kiyasin uwa ya yi kiyasin duk abin da ya haramta ga mutum kamar uwa. Misali, ai ɗaya mutum ta haramta gare, auren mutum koya ce ta haramta gare shi, abokin shan nono ce ta haramta gare shi. To Imamu Maliki ya yi kiyasin waɗannan cewa dukkan su kamar wanda aka ziharin uwa, wato haka aka ziharin su, in mutum ya zihari da su to lallai lallai ta haramta gare shi ya fita kafara. Wato wannan magana ba shi ne ba, har da Abu Hurairah a Hanifa shi ma ya tsaya ga haka. Amma shi ka Imamu Shafi'i shi ka ya ce a'a, wanda ya zo da nan uwa ɗaya ce, uwa ɗaya ce, amma kuma an yi wata riwaya gare shi ya ce kuma ya yarda da haka. Wato wata riwaya kuma ya ce lallai zihari bai yi wa sai ga uwa kawai. To duk waɗanda maganganu an yi su da Imam da mazhabar Imam Shafi'i, amma Tun da uwa ce ta haramta gare shi, haka nan ɗora ce ta haramta gare shi, haka nan ya ce ta haramta gare shi, haka nan ainihin abun kiyar shan nono na ta haramta gare shi. To haka duk wanda ya jihadi da ita da uwa ce duk ɗai ga mazan Malikiya da ta Imamu Abu Hanifa. Imamu Shafi ya ce a uwa ɗaya ce. Wani kuma wata ruwaya ya dawo ya ce to shi ma dai ya yi haka. Eh, ya yi haka. Shi ma dai ya yi haka. Wata harimu, to duk mutumin da ya zar ya yi haka, shi na bisa gare shi, wato wata harimu na wata, wato biyan ta koya, wato shi na bisa gare shi, ai wato itakuwa biyan ta koya a rai ya tabbata bisa gare shi min kawai an yi tamasa gabanin su shahi juna da wannan take shi da matar nan. Zalikum wancan ku yu'aduna bihi ana muku wa'azi shi. Wallahu Allah kabirun masani na bima ta'maluna game da kuke aikata. Allah ya ce wa wallan yaji.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا، فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله، وتلك حدود الله، وللكافرين عذاب أليم.
Allah maka sai ce to wa man lam yajid, wanda bai samu wato daga watan koyon nan ba wanda zai iya tawa wasu ya mu tare ne, to suna zuwa gare shi azumin tare da wata biyu mutum ta da aiki ke nan su biyu min kabla an tamasa gabanin su shahi juna da shi da matar wato don taki. Wannan shine ƙa'ida ga Masar Malikiya. Wannan azumin za a yi jere. Idan lalura ta gita ta rashin lafiya wanda sa a ci abinci, aka ci abinci don wannan lalura, to ana ɗorawa. Amma Imamu Shafi'i ko da lalura kan yanke duk ya rushe ga wasu Shafi'iya ko ga da yake wannan littafi yana tafiya, shi almajiri Imamu Shafi'i yana tafiya a kan masabar Shafi'iya yake masu yake. To don haka mu kuma sai mu bai tamu masu ta Shafi'iya, wato idan mutum ya yi aikuwa masu su zihari, idan ya zama da abin da ya ga goya, to sai shi azumi na wata biyu ne. To wannan azumi da aka ce shi ba shi da damar shi yanke idan kuduri na illa kamar rashin lafiya ko wani mai kama da haka ya taho mai ya yanke azumin nan, ga masabar Maliki na Shafi'iya duk azumin da ya rushe. Amma ga masabar Malikiya in kuduri na irin wannan na rashin lafiya ko mai kama da shi, to shi kenan in wannan kuduri ya wuce zai dora shi cika. Zai dora shi cika. Zai dora shi cika. Wa man lam yastati, wanda bai samu iko asiyama ba ta yin azumi ba, wanda ba shi samun iko yin azumi, to abin shi na bisa gare shi kuma wai ya wasu jira miskina, to shi na bisa gare wato cida 60 miskina, wato miskini 60, wato alaihi shi na bisa gare shi, ai ne kawai ayi tamasa tun gabanin su samu da juna da laki. Wannan wato hakan don ɗauka da mutlaki, wato ga abin da Alƙur'ani ya yi ilahi ana muƙayyadi ga abin da aka dabar da shi. Wato wala kan wanda ba wai an bar shi miskinan alura, to ya kasance da kulli miskinin, kowane miskini daga cikin su za a ba shi mutum mudi min gane da kotun baladi, wato na barin da ya abincin gari, abincin gari wanda aka yi amfani da shi, to shi aka ciyarwa da shi. Ciyarwa nan kuma mudu 60 ne aka bayarwa. Wato mudun, wato akwai mudu kashi biyu, akwai mudu babba da biye, akwai babba siriri. Shi Imamu Shafi'i da Abu Hanifa da Ahmadu da Mansur ɗauki wannan Wato shi aka fara shi ko Imam Maliki ya ce ya amfani da na Misra, don na Misra ya fi na Madina girma da sulusi. Saboda haka ya ce a yi amfani da shi saboda ƙarin nan. Saboda ƙarin don kwankwanar da waɗanda za a ci zuwa mai wani wanda za a ci zuwa, wani yana da shi, wani hudun nan bai sati, wani bai iya cinye shi. Zalika takafi wanda nan da sauƙaƙawa fil kafarati da kafara. In ba ka iya wanga, kai wanga, in ba ka iya wanga, kai wanga, in ba ka iya wanga, kai wanga. Allah ya ce wato mun yi shi ne da tu'minu billahi, don ku ƙara ku ba da gaskiya, ku yi imani da Allah wa rasulahu, manzon Allah. Wa tilka al-athar, wannan tare da hukunce hukunce al-mazkurati, wato a ga ambato, hududullahi, hadodi iyakoki ne na Allah. Don haka walil kafirina azabun alim, azabun alim, azaba mai raɗaɗi, ko da bisa ko raɗaɗi. Walil kafirina ya tabbata kafirai, wato biha, wato da ainihin waɗannan haddodi. Innal ladina yuhadduna Allah wa rasulahu.
إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين.
Allah madaukakin sarki ya ce innal ladina yuhadduna Allah wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim. Wannan ayat wato ta sauka wato a cikin mutanen Makka, wato shekarar da aka yi halarci yaƙin nan na Ahzab, yaƙin gayya, saboda suka shirya wato suwa ainihin musulmi cin soyayyen gari a jayar farko. Abinda suka yi, suka tara gayyar duk wani wanda aka sani, duk wani gari ko wata ƙasa da aka sani mai kaka, an nemi kama wasu don a zo a gewaye Madina shi zama a bari musulmi ko ba da. To kuma sai Allah ya kallaci suka zo suka ji kunya. To shi na Allah ya ce innal ladina haka wa haqiqa waɗannan yuhaduna Allah, da ka saba ma Allah wa rasulahu, da manzon Allah. Allah ya ce kubitu, an kaskantar da su, kama kubitar ladina min qablihim, kamar yadda aka kaskantar da waɗannan da aka gabanin su, fi mukhalafatin, a cikin sabawar su ga rasulahu, manzannin Allah. Ya suka yi mukhalafatihim, ga sabawar su ga rasulahu, manzannin su. A kamar yadda suka saba manzannin su, sai Allah ya kaskantar da su. Haka su ma mutanen Makka da suka yi gayya, suka taho suka kewaye Madina don su yi mata cin tsoron kare a yayin farko. Sun zauna sun yi zaman banza, Allah ya wace su, suna koma kumance. To haka nan aka wa gaban su ba aka yi musu. Allah ya ce wa karan da na ayatin bayyana, hakika mun saukar da ayoyi bayyana masu dalilan gwaji, da natun masu dalilan gwaji ala sirrin rasuli, wato ga gaskiyar manzo sallallahu alaihi wasallam. Walil kafirin azabun muhin, azabun muhin, azaba walakanci, ma kusa walakanci. Walil kafirin ta tabbatar kafirai bil ayati, da ayoyi zu bi hati azaban nan ma.
Filla filla, kuma nan duniya sun kunyata, kuma can lahira su kunyata a fashe su a wurin. Allah shi ya yi. Allah ya ce alam tara.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟ ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم، إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة، إن الله بكل شيء عليم.
Allah madaukakin sarki ya ce alam ta alama, alam ta alam ya Rasulullahi, ai wato ka sani, ka san annan la haƙiƙa Allah ya alam tara shine ta alam, alam tara, ai ka san annan la haƙiƙa Allah ya rabu ya san ma fi samawati, abin da a cikin samai, wa ma fi da abin da a cikin kasai. Ma ya kunu min najwa salasatu, salasatu wato min najwa, wato salasatu, wato min najwa masu ganawa, salasatu mutum uku, ma ya kunu ba shi kasancewa illa wa rabi'un, wace Allah ne ya huɗu su, bi ilmihi da saninsa ga fuqaha, bi ilmihi da ma'iyarsa ga muhaƙiƙuna. Don muhaƙiƙuna sun ɗauki cewa ilimi sifa Allah ne, sifa kuma ba ta rabuwa da zati.
الشيطان ليحزن الذين آمنوا، ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله، وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Eh, saboda ga ma'iyarsa ga mutanen ga muhaƙiƙuna ke wato masana Allah. Wala kamsatun, haka nan mutum biyar ba su ganawa illa huwa, ba sai Allah ne sa su wala adana, haka nan abin da bai kai ainihin wato uku din ba min zalika daga wancan nan ka wala akbar, ko abin da ya haka.
Ce
حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير.
saboda ni ya dace waɗanda an manya, wato takarrai, su zan kusa gare shi, saboda ko da ya yi magana abin da ya faɗi su tsare shi bisa.
Allah madaukakin sarki ya ce ma annabi, wannan aya ita ma ta sauka ne akan wasu munafukai, wato wasu Yahudawa tare da sahabbai, munafukan da a cikin a tare da annabi da sahabbai, su ma suna yin wannan ba don komai ba, don dai su jefa shakka cikin zuciyoyin mu'minai.
Su ko uwayen kowa bai su bai su zan kusa da manzon Allah. To sai wata rana ana zaune majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wasu mutane wato duk daga cikin waɗanda yake daga cikin muhajirin na da ansar, waɗanda suke sun halarci Badar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin komai shi na zo shi na bibita hannun komai ya faru sai a ce ma wani madaci saboda matsayin su wurin Allah.
Shi na Allah ya ce ma annabi, alam tara, wato ai kana kallo ya Rasulullahi, kana gani kana kallo ila ladina zuwa ga waɗannan nuhu da aka hana ɗin can a nan najawa daga ganawa.
Sun san da ma Allah ya gafarta su gafartacci na kuma yardaddin Allah.
Wato kuma ya kulu sannan su sake su komo lima su anu ga abin da aka hane su gare shi, shi ne ganawa.
Saboda haka sai da suka zo kuma zo suka yi suna son su ji zancen manzon Allah.
Wai tana jauna suna ganawa bil ilmi da sabo wal udwan da shi ne ƙetare iyaka wa ma sai ta rasulun saba manzo. Ma da ya ce mu yahudu su ne na Yahudawa na hahu nabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya hane su amma kanu ga abin suka kasance ya faru suna aikatawa min tana dihim da shi ne gana wannan nasu, ai da haɗu sirrin, wato gana wasu sirrin, wato asirce, wato suna yin wannan kuma na bi alhali suna kallo ila mu'minin zuwa ga mu'minai, ba don komai ba liyaka don su jefa liyuqi'u ko ba liyaqu ba, liyuqi'u akwai wani to liyuqi'u don su jefa haƙi mata shakka fi qulubihim a cikin zuciyarsu. Suna yin wannan ba don komai ba don samu sai bayahude wani munafiki su kira wani bai hude, an san makiyin ko idan musulmai na, an san makiyin annabi na, sai koma da can suna magana suna dariya suna kallon mu'mini. To annabi na sawa sai su sa musu shakka. To wannan an hane su, bayan an hana ganawa sai suka kama yin haka. To shi na Allah ya saukar da wannan aya, wato Allah ya ce wai za ja'uka, sannan idan kuma sun zo wurinka bayan kuma wannan ganawa, sannan idan sun zo wurinka hayyauka ya Rasulullah, sai su gaishe ka, wato ayyuhan nabi, ya zo wannan babban annabi, su gaishe ka ma dan yuhayi yi ka ma ga abin da Allah bai gaida kai da shi ba, ma su yi irin gaisuwar da Allah bai gaishe ka da ita ba. Ko qawlu shi ne zancen su, assalamu alaika, wato wai mutuwa ta tabbata gare ka, wato sai su ɗebe lami madai assalamu, sai su ce assalamu ko su ce assalamu. In sun ce assalamu suna nufin manya manyan duwatsu wuta, in sun ce assalamu suna nufin albarkar mutuwa. Sai su gaisa da annabi haka in suka zo wurin annabi, wato don dai wai su wakanta ma annabi rai, kuma don dai su zo su kama dariya da sunan wai sun mai da annabi bai san kowa ba, sun ɗauki cewa ai ba annabi gaskiya ba, don ɗan annabi gaskiya na da Allah zai rama, zai yi abin da zai yi akan Allah zai ɗauki mataki da akan su. Shi suna Allah ya ce suna gaida kai da abin da Allah bai gaida kai ba sallama, wai kuluna suna cewa fi anfusikum, a cikin kawunan, a cikin kawunan zuciyarsu can suna cewa laula, to ga abin da muka ce, laula Allah ta hana yu'adhibu Allah, Allah shi azabta mu bima naqulu, ga abin da kada muka wada masa min at-tahiyyati da zuwa wa yadda wakil shi laysa nabi, ba annabi ba ne. In kana nabiyyan, in ya zama annabi, ai la ajalla Allah wa la ajalla Allah, la ajalla Allah azaba, da annabi ne da Allah ya kuka wannan azaba, don haka ba annabi na ba. Sai su kai shi da dariya, wai sun ga sun yi abin da suka yi. To shi ne sallallahu alaihi wasallam manzo Allah haƙuri da amma Aisha ita ba ta da haƙuri. Wata rana wani bai hude ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce mai assalamu alaika. Sai da ya ce mai assalamu alaika, sai manzo Allah ya ce alaikum assalam, alaikum assalam. Kaga abin da manzo Allah ya, abin da ya gaisa da manzo Allah shi da shi manzo Allah ya ce. To shi ta ci addu'a ta gaisuwa ba ta mata, amma ta annabi da ya faɗi an ansa a dige shi a gaisuwa na zai an riga ansa, amma duk da haka ta Aisha sai ta kasa.
Ta ce mai assalamu alaika wala assalamu alaikum wala lakum Allah wa qaliba alaikum. Sai manzo Allah ya qala alaihi salatu wasalam, manzo Allah ce mahala mahala ya Aisha, haba Aisha, isa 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 lu isa lu isa lu ya Aisha, isa lu alaiki bi rifq, ki rinka tausasawa, wa iyaki wal urf, hayaki da tsanantawa, wal kushin da bata. Sai ta ce ma annabi a kada, sai ta ce a ran ma ya rasulullah, ba ka ji ma karo abin suka ce ba, ba ka ji abin suka ce ba. Sai kara manzo Allah ya ce masa a shi kai kuma ana awalan tasma'i ma ba kuntu, ke ba ji abin da ni ga musu ba. Eh, rarratu alaihi, na bayar musu da abin suka gaishe da shi. Wani ta damuli ni ana karɓa, ana karɓa abin da na roƙa, ana karɓa biyu na kan, amma wala ta jabu lahu fiya, su abin suka roƙa gare ni ba karɓa, bai saba ai ya sa ya sai ya dai wuri. Eh, Allah ya tsare ka. Eh, Allah ya tsare ka. Yana da kyau a faɗa ma shugaban ka mai muni, kai wushi ka nuna ka ciwo, musamman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taɓa janibin manzon Allah, mumini mai imani shi shu kai bai ba, bai ba. Duk wanda ya taɓa janibin manzon Allah, mutane masu imani su tabbatar da sai ya inda ya sani ya taɓa, wallahi su ƙyale. In suna ganin in sun kai ga hukuma za a yi hukunci a neman musu haƙƙinsu, don wanda ya taɓa shugaban ka kamar ya taɓa ka. In ba a yi kamin ajiya a sai gare ku, ku tabbatar da gobe ko ce mai aka yi cikin ku bai shi ne ƙa'ida, shi ne magani. Amma annabi ba wasa ba ne, annabi ba wasa ba ne. Allah ya ce to ai annabi ne, saboda haka Allah ya ce haɗu jahannam. Waɗannan mutane wato wata jahannama ta yi su kawai ya sarauna za su ƙonu, za su ga wata jahannama. Wa bisa masir, wa kuma ta ƙona da he jahannama. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Wannan aya ta sauka ne akan mu'minai. Wato annabi sallallahu alaihi wasallama ko sa annabi tausayi ne, wato gashi da daɗin hulɗa, gashi da daɗin ganawa. Duk mutumin da ya zo wurin manzon Allah sai da wata matsala, in dai ya gana da annabi to sai ya koma da farin ciki. To saboda haka sai aka bai da annabi ana wani da shi baya zama, wanda duk ya to wanda shi taho ki sallama mai, shi je can shi magana shi na karewa ina jira shi ko wani sai manzon Allah ya saurare. Har da ma wai har da mata ma, har da bayi mata sai zo wurin manzon Allah annabi don kawo wani gobe su tare annabi, mutane na so gare sa su tare shi, manzo Allah ya tsaya yana saurare su, yana saurare su. Abin ya kai mu mu'minai ko ina, sai Allah da iko da ya yi magani, sai Allah ya saukar da wannan aya: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza najaytum, idan za ku gana, kuka yi ganawa da annabi, wala tunajaw, kar ku gana a no a ba wannan ba. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza tanajaytum, idan za ku gana wa junan, wala tunajaw, kar ku gana bil ismi, da sabon Allah, wal udwani, da ƙetare iyaka, wa ma shi ta rasulun, saba ma manzo, wata na da ku wato ganawa da
يعقلون.
Allah ya ce innaman najwa, hakika ita ganawa in dai ta zo bil ismi, a to ayyuka ne saboda sabon Allah, don a makanta wani rai, don a jefa shakka cikin zuciyar wani, wani abin da abin da ya kama da shi. To Allah ya ce wannan ganawa ne da shaidani, wato daga shaidanci, wato wai duk ruri sababin ainihin rurin shaidan ne ya yi wannan ne lokacin da ladina amanu, don su makantar waɗanda suka yi imani, alhalin walaisa bi bari shay'a, bai zan bilani mai cutar da su ko shi ba, bai shay'a komai, illa bi iznillah, sai da izinin Allah. Shine ai iradi shi da nufin Allah. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna, al-mu'minuna mu'minai falyatawakkal su dogara wa ala Allahi ga Allah dai, kada su juya ga wannan, su dogara ga Allah dai. Saboda wannan aka rawaito hadisi ga Abdullahi dan Umar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato idan kuntum salatan, idan kuka zan ku uku, wala tanajatu duna salisi, kada mutum biyu su gana sai tare da uku ɗin nan, illa bi iznihi, sai da izninsa, sai inda ya dansa ne ya amince ya ce a bani sun ce tsaro ta a bani babu komai, ku sai ku yi magana. To wannan babu komai, amma in ba haka ba kada su yi su yi. In sun yi sun saba ma annabi, in sun saba ma annabi sun saba ma Allah, sun saba ma Allah. A lura in akwai magana gare su, ya zo a cikin wani hadisi shi ma na Abdullahi bin Mas'ud, wanda Abdullahi bin Umar na shi ko na Abdullahi Mas'ud ya ce manzon Allah ya ce idza kana salatatu, idan mutum uku suka kasance, wala yatanada isnani, mutum biyu ba su ganawa duna al'akar kuma bayan na uku. In suna son su gana su yi haƙuri hatta ya kan rumin nasi, sai in sun haɗu da mutane, wato in suka haɗu da wasu mutane, kaga an riga an da yawa, to sannan su su yi magana. Ya ji manzo Allah min ajal ayyukan da wata wasu kar su ƙara mai ne, kar su ƙara mai ne. Min ajal Allah ya kuma fi ijazu hakim. Sai mi wannan hadisi akwai ijazi na mun dace.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا، إذا قيل لكم تفسحوا في المجلس فافسحوا يفسح الله لكم. وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم، يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. والله بما تعملون خبير.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi. Wannan aya ta kuma dalilin saukarta shine dama Annabi sallallahu alaihi wasallam na kowa idan aka zo aka zauna majalisar manzon Allah, kowa so suka yi zanna kusa da manzon Allah, kowa so yake yana kusa. To su kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi son waɗanda an manya su kusace shi, saboda mi ya yi son waɗanda an manya wato muzakkarai su zo kusa gare shi, saboda ko da ya yi magana abin da ya faɗi su tsare su isa. To su ko mutane kowa da suka yi ya zama kusa da manzon Allah. To sai ya wata rana ana zaune majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wasu mutane wato daga cikin waɗanda yake daga cikin muhajiri na da ansar waɗanda suke sun halarci Badar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ko cikin komai shina zo shina higita halar Badar. Komai ya faru sai a ce ma wani badariyun na, saboda matsayin su wurin Allah. Kun san da ma Allah ya gafarta musu komai sun kai, su gafartacci na kuma yardaddin Allah ne. Saboda haka sai da suka zo kuma zo da suka yi suna so su zo kusan manzon Allah. Da suka zo wato sai suka iske Kewaye da manzon Allah. Da suka zo suka iske mutane kewaye ga manzon Allah, sai wato suka yi tsaye dai daura daura da manzon Allah, sai suka manzon Allah sallama tukuna. Manzon Allah ya mai musu sallama, sannan suka dibi mutane, su kuma suka wa mutane sallama, mutane suka mai suwa musu sallama, ba a tashi aka juya musu ba. Manzon Allah kuma bai ce a juya musu, a ɗaga musu ba. Sai suka sake sallama ga manzon Allah. Manzon Allah ya sake mai suwa musu sallama, suka sake sallama ga mutane, su kuma suka mai suwa musu sallama. Wato sai suka yi tsaye nada, suka yi shuru, suna jiran miza su ji ya suna sauraron mutane su yalwata musu su samu su shiga. Kowa a wurin da ya zama ne da ɗaga ɗaya ba, duk kowa bai da ya ɗaga ga wuri wurin da manzo Allah su. Saboda haka sai abin ya damar da manzon Allah, ganin su suna da ɗaya ya damar da manzon Allah su sallama. Don haka shina cikin wannan ya ce waɗanda kusa ga shi, kaiwa ne kashi ba wani zai zauna ba dalilin ne ba, kaiwa ne kashi ba wani zai zauna ba dalilin da ba. Haka manzon Allah ya musu duk ya da su guda guda. Waɗannan mutane sai suka zauna. Bayan ya yi wannan, wato sai abin ya zan kuma ya zan ya sa damuwa ƙwarai ga waɗanda aka suka ga samu, suka samu damuwa kamar waɗanda suka samu damuwa, su kuma suka samu damuwa. To sai ga aya, Allah ya saukar da aya ga wanda za a yi. Sai Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kila lakum tafassahu fil majalisi, idan aka ce ku yalwata, tawassahu, ku yalwata fil majalisi, ga majalisa. Ana nufin wannan majalisa majalisar nabi sallallahu alaihi wasallam, majalisa annabi, aw zikir, koko majalisa ta zikiri. Hatta ku yalwata, hatta ya jalisa man ja'akum, har wanda suka zo muku su zauna. Wa fi qira'atin al-majalis, al-majalis madadin fil majalisi aka ce fil majalisi. In suka zo fausa ku yalwata musu, yau sai da wani kuma Allah shi yalwata muku fil jannati, a cikin aljanna. Ashe idan mutum dan uwanka ya zo yana son zama wurin majalisa ta ilimi, ko majalisa ta malami mai wa'azi, ko majalisa ta sallah, ka juya ka cewa ne shigo. Wanda ka tura ka kai kuma Allah zai yalwata ma cikin aljanna. A zo sai Allah ya ce ba da shigo, eh, kai kuwa da shigo. Wa idza qila lakum unshuzu, idan aka ce ku tashi, wa idza qila, aka ce ku unshuzu, ku tashi, wato kuma ku tashi ila salati, zuwa ga sallah, wa gairiha, da wani sallah, min alkhairati, na alkhairori, to kan ku tashi. Allah ya ce wasu ku tashi. Wa fi qira'atin bilam shini fasulu, madadin hashidu. An lura fihi ma ga wurare guda biyu, wancan da wannan duka. In kun kai haka, ya wallahi alladhina amanu minkum, Allah na ɗaukaka waɗannan suka yi imani daga cikin ku, bi ɗa'a, da yin biyayya, fi zalika, ga tashin nan. Wa yarfa'u alladhina utul ilma, kuma shi na ainihin ɗaukaka alladhina, waɗanda utul ilma, da aka ba ilmi, malamai, su kuma suna ɗaukaka su ga darajatin, wato wasu darajoji, min jannati, a cikin aljanna. Darajatin, wato benaye na zurju a matakalan bene na, wato su waɗannan inda za a kai su, to ƙoli-ƙoli kenan, eh, ƙoli-ƙoli kenan da za a kai su, eh, in ji Allah, a in ji Allah. An lura, eh, darajatu, wato za a ɗauka su ga darajoji a cikin aljanna.
Wato lokaci da kuma rabewa tsakanin mai da'a da munafiki, da kuma rabewa tsakanin mai son duniya wato da mai son lahira. Saboda haka malamai sun yi saɓani shi cewa wannan amrin wato amrin ibahatin na koko amrun takayyirin na, wato amrin ibahatin na wato na shi ne ko kuwa na ba da zaɓi na in ka ga baka in ka ga baka yi ko da cikin ayat bayan saukar da ita da sa'a ɗaya kuma aka share ta na gabanta. Amma duk da haka Ali ibn Abi Talib, Allah shaida da shi, ya ce wato wannan shi gare wani sun ce wannan amri amru wujubin na, wasu sun ce amru nadabin na, shi ne ba an so a yi. Wakila an ce amri na wajabci. An rawaito cewa daga Ali ibn Abi Talib, Allah shaida da shi, ya ce inna fi kitabillahi ayatan, inna fi kitabillahi ayatan ma amila biha ahadun ghairi. Akwai wata aya cikin littafin Allah ba wani mutum guda da ya aiki da ita banda kaga a shaye ta a shaye hukunta, ita ce wannan aya. Yace ko da aka saukar da ita kana li dinari, ina da wani dinari, fasarrafu bi ashar dirahima, sai ni aka yi min canji, aka canza min shi, aka ba ni dirhami 10. Da aka ba ni dirhami 10, in ji Ali ibn Abi Talib, sai wani ake tura Rasulullah sallallahu alaihi ni zo ni ce ina so gani manzo Allah. Muka zo muka gana, ni bashi dirhami ɗaya, ni koma ni zo ko wani dirhami, ni zo kuma ni ce ina so gana da annabi, sai ni bashi dirhami, sai da ni gana da shi so 10 ina bashi dirhami ko ɗaya ɗaya ne, in ji Ali ibn Abi Talib. Yace sai da zuwa gane duka kowa da gana ni da shi sai na ba shi sadaka dirhami. Har dai har manzo Allah ya kasance yana cewa wato akwai wata aya daga cikin littafin Allah ba wanda ya yi aiki da ita ko mutum guda gabani na, in ji Ali. Ya ce manzo Allah na cewa haka. Sannan kuma wala ya amar biha ahadan ba'di, wani mutum guda ba shi ko ba aiki da bayana. Wai ayatul munadiq, wannan ayatul munadiq ta gana Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza najaytum rasula, idan kuka yi min ganawa da manzon Allah, aratun kuka yi munajata ganawa da manzon Allah, to fa qaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, wa qaddimu, ku gabatar da bayna yaday najwakum, gabanin ganawa ku, qabla gabanin da ku gabatar da sadaqatan sadaqa, wato don amfanin waɗanda ake wani shi na talakawa. Kun san manzon Allah bai ci sadaka ba sallallahu alaihi wasallam, ko bai ci sadaka. Ku gabatar da wannan sadaka, zalika gabatar da sadaka nan khairu lakum, shi an mahi shi gare ku, wa da haru, sannan shi an mahi tsarkakewa da zunubukum da zunubanku. Allah ya ce to fa in lam tajidu, idan ba ku samu ba ta sadaka bi abin da kuka sadaka da shi ba, wa inna Allah, hakika Allah gafurur, wato mai yahewa na limunajatukum, ga wannan ganawa ku da kuka yi, babu komai, rahimu, mai jin kun kai da ku da ku. Yani abin da yake nuni nan, wala alaikum bil munajati min ghairi sadaqatin, ba wani laifi gare ku in kuka kai gana wannan ba tare da wannan sadaka ba. Malam da su manzo suka zalika bi qawlihi, wato sannan saka, sannan Allah ya sha zalika, wato wancan aya bi qawlihi, da zancen Allah ne ce a fakatu. Eh, Allah ya ba mu lada.
Amin.
Abin da muka kuskure Allah ya shafe mana.
Amin.
To bismillah ya
Assalamu alaikum, Allah gafarta malam.
Alaikum salam.
Allah ya ƙara ma malam lafiya da nisan kwana. Allah gafarta malam, tambaya ta ita ce kamar haka. Allah gafarta malam, idan mutum ya yi asuba da azumi zai haɗi miyau ko zai tusuwa? A sauke.
Ko zai tusuwa?
Idan mutum ya asawaki ga azumi, ba shi haɗiyar miyau. Duk sanda ya goga ya goga, in miyau taru kusa ya kai, in ya haɗe ya karya azumi. Ya karya azumi. Idan mutum ya asawaki in dai yana azumi, ya halatta mutum shi asawaki domin gyara bakinsa, ko kuma don baki na ɗan canzawa, ko kuma don tsananin kishirwa, wanda da yake asawaki yana jawo miyau. To idan mutum ya asawakin, to miyau da ya taru ya taru, kashi haɗe, shi tushe shi. In ko yadda ya haɗe shi, ya karya azumi, sai ya rama ɗaya. Shi ke nan ne. Abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada.
Amin.
Abin da muka yi kuskure Allah shi yahe muna.
Amin.
Allah shi gafarta muna.
Amin.
Allah shi gafarta mu uwayenmu.
Amin.
Idan ya haɗe shi bisa ga kuskure sai ya rama ɗaya. In kuma ya tara shi haɗe da gangan sai ya rama ɗaya, kuma sai ya yi kafara azumi 60.
Na'am.
Abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada.
Amin.
Abin da muka yi kuskure kuma Allah shi yahe muna.
Amin.
Allah shi gafarta muna.
Amin.
Allah shi gafarta mu uwayenmu.
Amin.
Allah shi gafarta mu malamanmu.
Amin.
Allah shi gafarta mu dukkan musulmi.
Amin.
Allah muna roƙon uwayenmu da malamanmu suka aza mu ga wannan tafarkin, Allah ka saka musu da alheri.
Amin.
Allah muna roƙon kai da muka taru nan, Allah ka tara mu da salat aka.
Amin.
Allah ka gwada muna zuwa junan mu barka.
Amin.
Ubangiji muna roƙon wannan azumi mai alfarma, Allah duk alherin da aka samu cikin sa Allah ka ba mu.
Amin.
Sharrin da aka ji tsoro cikin sa muna roƙon ka Allah ka muna magani.
Amin.
Kare mu gare.
Amin.
Allah ka sa wannan azumi mu yi shi mu kare ba ya kuma kafara.
Amin.
Allah muna roƙon ka kaddarci muna cikin waɗanda za ka kyautawa cikin wannan wata.
Amin.
Allah ka kyauta mu cikin wannan wata.
Amin.
Allah ka kyauta mu cikin wannan wata.
Amin.
Allah ka sauƙaƙa mana takalifin wannan wata.
Amin.
Allah muna roƙonka ka ɗora ka hore mana abin ɗora rayuwa a cikin wannan wata.
Amin.
Wata mai duka.
Amin.
Don alfarma Annabi Muhammad Muna roƙonka wanda ka saka mu ba mu zama lafiya.
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Wanda ka ba mu, Ubangiji Allah ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Allah muna roƙonka kada ka bar su libara. Allah ka kama hannunsu, Allah ka abin da ya amfani mu amfani.
Amin.
Ubangiji Allah, amanonin da ka ba su, Allah ka yi musu ikon saukar da waɗannan amanoni.
Amin.
Allah ka musu ikon, ka ba su ikon saukar da amanonin.
Amin.
Tun daga sama har ƙasa.
Amin.
Tun daga shugaban ƙasa har gwamnoni har sauran waɗanda aka gare su.
Amin.
Waɗanda ka danka ma'ana amana ta jama'a. Ubangiji Allah ka musu arzikin sauke wannan amana.
Amin.
Allah ka yi musu arzikin sauke ta.
Amin.
Ubangiji muna roƙon Allah ka ba su ikon mana adalci.
Amin.
Mu Allah ka ba mu ikon musu da'a.
Amin.
Ubangiji Allah ka kare mu, ka kare su.
Amin.
Biya bukatun mu, ka biya nasu.
Amin.
Ka tsare mu, ka tsare su.
Amin.
Wanda yadda muka so kai musu yadda suka so.
Amin.
Ya Allah muna roƙonka fitintunu da a cikin ƙasar mu da sauran ƙasar cikin musulunci Allah ka bar magani.
Amin.
Allah ka kawo da kwanciyar hankali, zama lafiya.
Amin.
Masu so su raba ƙasar mu, su wace mu, su zama lafiya, su raba mu, su haɗa mu tana da abokan zaman mu da sauran makwabtan mu, Ubangiji Allah ka bar magani.
Amin.
Duk shirin da suka yi Allah ka warware Allah duk damar da ka ba su Allah ka ƙwace ta.
Amin. Amin.
Allah ka warware dukkan kullun da zuwa maka.
Amin.
Don alfarman manzon Allah Allah ka kiyaye mu imanin mu.
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ka kiyaye mu mutuncin mu.
Amin.
Allah ka kiyaye mu musuluncin mu.
Amin.
Allah muna roƙon ka kiyaye mu ƙasar mu.
Amin.
Ka kiyaye mu jihohin mu.
Amin.
Ka kiyaye mu garuruwan mu.
Amin.
Ka kiyaye mu shiyoyin mu.
Amin.
Ka kiyaye mu gidajen mu.
Amin.
Don alfarman Annabi Muhammad Allah muna roƙon ka ƴaƴan mu da sauran ƴaƴan musulmi Allah ka shirya mu da su.
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ka shirya mu da su.
Amin. Amin.
Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙon ka ƴan uwanmu da ba su da lafiya, Ubangiji Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Amin.
Allah ka muna maganin abin da ba mu iya mu ka magani.
Amin.
Alfarman manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah, muna roƙon ka gyara halayen shugabannin mu.
Amin.
Kuma ka gyara halayen mu.
Amin.
Allah, muna roƙon ka waɗannan fitinu da muka jin labari amma har sun kawo wurin mu. Ubangiji Allah ka mana kariya gare su.
Amin.
Allah ka mana maganin su.
Amin.
Allah babu mai iya kare mu sai kai.
Amin.
Allah ka mana maganin su.
Amin.
Allah babu mai iya kare mu sai kai.
Amin.
Allah mun sani kai ne Habibu, kai ne Qahhar. Allah ka kare mu ka ba mu rinjaye a kansu.
Amin.
Ubangiji Allah muna roƙonka masu wa mutane wannan ta'addanci Allah ka karya su.
Amin.
Masu wa mutane wannan ta'addanci Allah ka karya su.
Amin.
Masu ba su dama Allah ka karya su.
Amin.
Waɗanda ka taimako su Allah ka karya su.
Amin.
Waɗanda aka ƙarfin kariya suka kiya su kare su, su ma Allah ka karya su.
Amin.
Duk wanda aka hannu cikin taimaka musu Allah muna roƙonka kowane na Allah ka kunyata su.
Amin.
Allah ka kunyata su.
Amin.
Kuma yadda suka wace gidan cikin mutane da su da masu kama musu da masu koya musu baya, Ubangiji Allah ka wace gidajen su.
Amin.
Allah ka wace gidajen su.
Amin.
Allah ka nakasa su.
Amin.
Allah ka lalata al'amarin su.
Amin.
Allah ka kulle kowace mai ta kai mu kulle ta Allah.
Amin.
Allah muna roƙon ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Allah ka kare mu ka tsare muna.
Amin.
Allah ka muna kariya da kariyarka.
Amin.
Allah ka kare mu kamar yadda ka kare bawan ka Annabi Muhammadu Allah ka kare mu kamar yadda ka kare bayan ka mutanen kirki.
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ka kare mu kamar yadda ka kare ɗakin ka ɗakin Ka'aba.
Amin.
Allah muna roƙonka ka bai yadda muka so.
Amin.
Allah ka muna kariya ta addinin musulunci.
Amin.
Allah muna roƙonka ka wadatar da mu wadata ta addinin musulunci.
Amin.
Allah muna roƙonka ka yarda da mu.
Amin.
Allah ka biya bukatun mu.
Amin.
Allah ka biya bukatun masoyan mu.
Amin.
Allah ka biya bukatun yan uwan mu.
Amin.
Yan uwan mu maza da mata masu neman aure Allah ka ba su.
Amin.
Waɗanda suka yi aure kuma Allah ka koyi musu abin da tarihi.
Amin.
Waɗanda a cikin niyya Allah ka cika musu.
Amin.
Mata da maza, musamman mata ko ba wanda ba su da aure Allah ka ba su.
Amin.
Allah ka ba su, Allah ka ba su.
Amin.
Yan uwan masu sana'o'in hannu da masu ayyuka na zamani da na gwamnati da na ayyuka na sana'o'in hannu, Ubangiji Allah kowa ka kula maka.
Amin.
Allah kowa hanyar saka kula maka.
Amin.
Allah ka kawo da alheri.
Amin.
Wannan tsadar farashi da al'amura suka yi yawa wahala. Ubangiji Allah kai ne farashi. Allah ka sauke mana farashi komai.
Amin.
Kuma ka hore mana abin sayi.
Amin.
Allah ka sauke mana farashi komai.
Amin.
Ka hore mana abin sayi.
Amin.
Allah ka ba mu wani cikin duniya kamar wani.
Amin.
Allah ka bar kariya ta mamaye kanmu.
Amin.
Ubangiji Allah ka ba mu yau da kan ka don alfarman manzon
Sallallahu alaihi wasallam.
Alqur'ani.
Amin.
Don girman Alqur'ani mai girma.
Amin.
Don girman bayin ka mutanen kirki waɗanda idan ka dube su suka kwanta.
Amin.
Don girman Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Qul huwallahu ahad.
Amin.
Allahu samad.
Amin.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi Allah.
Amin.
Salatu llahi wa salamuhu wa ala alihi wa sahbihi wa man walah.
Amin. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Amin.
Wa salamun ala al-mursalin.
Amin.
Walhamdulillahi rabbil
الحمد لله رب العالمين.
Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Abin da malam ya roƙa mana duka Allah shi amsa. Malam Allah shi ƙara taimakon. Allah ya ƙara ɗaukaka ka. Allah shi raya gidanka, shi raya.
Amin.
Allah muna roƙonka duk wanda ya zo wurin nan kowa Allah ya buƙata. Abubuwan da muka yi ibada cikin azumi Allah shi karɓe shi.